Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 18. Nan kuwa Darling ya ci gaba da wasa da dukiyar Fulanin Nana ta yadda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Aiko Nana Allah ya mata ni'ima ba kaɗan ba. Haka ne ci gaba da sarrafa ta duka ƙarshe ya ce to ni yanzu zan wuce, ina so na koma wajen Hajiya domin na je na ga a wani hali take ciki, saboda kin san na barta tana kwance babu lafiya. Ta ce to shikenan ba komai, yanzu sai yaushe? Ya ce zan dawo ko gobe ma. Nan fa ta riƙe hannun Darling. Darling da ya kalla Nana ta riƙe hannunsa ya ce wato yarinyar nan a ran shi kenan, ya ce yarinyar nan in ba yi mata abin da na yi mata ba yarinyar nan ba ta bar ni ba, sannan kuma idan na biye mata asirina zai tonu, saboda haka ya kamata na mata abin da za ta ji na fita a kanta kafin nan in samu zuwa gobe. Na san Allah ya yarda ta sauka ta dawo tana buƙata ta. Ai ko hakan ya yi. Darling ya ce yaya dai? Ta ce wallahi ba na so ka tafi. Ya ce to ya za a yi, ki haƙuri zan dawo ai. Ta ce gaskiya ni ba na so ka tafi. Ai ko Darling tunaninsa ya ba su hakan ne. Ya ce to shikenan bari in dawo ɗan to ba damuwa, bari in dawo ɗan ƙaiƙaya miki ko kafin na tafi ko. Ta ce to shikenan Darling. Ai ko nan Darling ya dawo ya sunkuyo sosai da fiskansa saitin fiskan Nana. Ya ce yaya dai 'yan mata? Ta ce wallahi ba na so ka tafi ne. Ya ce to babu komai, bari yi minti 10 kafin na tafi. Ita kuwa Nana ta aza kawai za su hira ne ko wani wasanni wanda dai haka dai. Ta ce to shikenan ba komai Darling, ai wallahi ina son haka. Nan ko Darling bai yi wasa da lokacin da yake da shi ba. Nan ko Darling ya runkufo ya ɗauki sandan girmansa ya zura mata a bakinta ya ce matsa tsotsa. Ai ko tana ga abun kamar wasa ne. Ta ci gaba da tsotsa tana tsotsa bata ankara ba sai ji ta yi ya zare a bakinta ya ƙara ya miyar ya ɗauki hannunsa ya sa a ƙasanta ya da faman caccaka mata ƙasanta. Ai ko nan labari ya sauya. Nan ko Nana ta fara buɗe baki ha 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 ta buɗe baki kenan tana cikin magiya. Nan ko ta ji abu ya shige mata ƙasanta. Wuf! Haba Nana me za ta yi kuwa in ban da raki? Ha zafi zafi Darling, Darling zafi, wallahi Darling akwai zafi ba zafi. Ai ko Darling bai kula ta ba. Haka ya ci gaba da yi mata gwatso gwa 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 gwa. Haka Darling ya ci gaba da mata gwatso ba ƙaƙƙautawa. Sai da ya mata gwatso iya gwatso, ya yi mata iya abin da ya kamata. Har da cin gefe ya yi mata, ya yi mata wujiga wujiga. Ba abin da bai mata ba na rashin daidai. Ai ko nan gaba ɗaya Nana ta ji gaba ɗaya abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ji ta yi kawai Darling ya ɗaga ta saboda za ta iya mutuwa a wannan halin ɗin. Shi ko ko sauraron ta bai yi ba. Haka ya ci gaba da sarrafa ta yana ta faman safa da marwa a kanta. Ta yi goho ya soka mata, ta yi rigingine nan ma ya bule kuma baya saka mata ɗan kaɗan. Kafin yanzu kan ɗan kaɗan yake saka mata, amma yanzu duba da ya ga ta cika jaraba ya ce to ba damuwa zan yi miki abun da za ki ji na ishe ki. Nan ko Darling in ya zura mata baya zarowa sai ya kai har ƙarshe, saboda sai ƙarshen sanda girmansa ta haɗu da ƙarshen ƙasanta. Hakan kuwa ba ƙaramin bata wahala yake yi ba. Nan kuwa abubuwa suka ta mule mata can cikin abubuwanta. Ai ko Nana ji ta yi abu na shige mata. Ha ha Darling, ha Darling a hankali. Shi ko Darling bai kula ta ba, haka ya ci gaba da sarrafa ta. Ai ko tsabagen ta ji abun ya ishe ta. Me kuwa Nana za ta yi? Ai ko Nana sai kuka da hawayenta. Dan Allah Darling ka bari, dan Allah Darling ka bari, wallahi akwai zafi. Eh Darling dan Allah ka bari, wallahi akwai zafi. Ha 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 ha. Shi ko Darling ina bai kula ta ba. Haka ci gaba da yi mata gwatso. Har da wani salon gwatso wanda bata san shi ba yake yi mata. Ya yi mata abubuwa da dama wanda shi a nashi ganin ɗin dole ta ji babu daɗi. Ita ma haka tana gani kamar kawai mugunta yake mata, kuma shi salon shi kenan, amma salon ɗin ita gaskiya ba zai mata daɗi ba.
Haka sai da ya mai isarsa kafin ya fara sassautawa ya ce, "Yaya?" Ta ce, "Wallahi da zafi, gaskiya ka bari ka tafi kawai, wallahi za mu yi magana gobe." Ya ce, "Haba dan Allah, daga farawa." Ta ce, "Eh, gaskiya ka tafi." Ya ce, "To shikenan, saura ɗaya." Ta ce, "Gaskiya wallahi ka tafi, ni kan wallahi ba zan baka ba." Aiko ba ta yi aure ba sai ji ta ya ƙara shan matanta, ya ƙara shigewa ƙasar ta. Nan fa ya ci gaba da yi mata gwatso yadda yake so. Ha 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 ha, darling dan Allah ka bari, darling, darling dan Allah ka bari. Nan ko Nana ta fara ture darling, tana ture sa. Da ya fahimci tana ture sa, aiko riƙo bayan ta yayi, ya sa hannunsa ya malƙayo ta, ya riƙe ta a kan saman sandan girmansa, ya matse ta, ya riƙo ta, tsakaninsu babu wani gap. Nan ko ya tokare ta, ko in ce ya tokara mata farjinta da sandan girmansa, ya tokara ya cika mata shi dam. Nan ko Nana ta fara kuka, ha ha, don Allah ka bari, zafi. Ta ɗauki hannunta ta fara sawa a tsakaninsu. A kai tana so ta raba su, ina shi ko darling ya ƙi yadda su rabu. Haka ya ci gaba da sarrafa ta. Ha, gashi dai abu ya cika mata ƙasanta, kuma babu halin ta ture sa saboda ya riƙe ta gangan da gangan, ya ƙi barin ta su rabu. Ita ko Nana ihu da kuka da magiya. Duba da ya ga ihun nata ya yi yawa, yana so ya fara cika masa kunne. Aiko nan ya haɗe bakin su waje guda, ya ci gaba da tsotsa kamar wanda ya samu milikon. Nan ko ya cika mata mararta da sandan girmansa. Ita ko ba abu da take illa kuka da magiya. Dan Allah ka sake ni, wallahi da zafi, ha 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 ha. Shi ko darling ƙin sake ta yayi, sai da ya mata wuta iya wuta. Nan ko tun tana magana da ƙarfi har ta dawo a hankali. Nan ko ta faɗi sumammiya. Gashi kuma ƙasanta har da wani jini jini yake saboda tsabakin ta ji abun da ba ta tsammani. Aiko nan ta suma, ta zama sumammiya. Ya ce, "Okay, to kin suma kenan." Ce, "Kin gani, yanzu zan tafi kenan, jale abun da nake so na yi kenan." Dan ya ɗauke ta ya kai ta toilet, ya je yi mata wanka, ya canja mata kaya, ya zo ya kwantar da ita, ya fita abunsa, ya koma wajen Hajiya Karima inda ya same ta, a nan ya bar ta. Ya ce, "Hajiya, lafiya kuwa? Me yake faruwa? Na kalla gaba ɗaya kin zama wani kala ne." Ta ce, "Kai dai ka bari, wallahi na gaya maka har yanzu fa jikina bai dawo seti ba." Ya ce, "Hajiya, me yake damun ki?" Ta ce, "Wallahi komai ma yana damuna, saboda gaba ɗaya ji nake jikina babu ƙwari, kuma wallahi kaina ciwo yake yi. Gaskiya na gaji wallahi, abubuwan da ka yi min nan ka yi min har da wanda ban yi tsammani ba wallahi, darling dan Allah." Ya ce, "Shikenan Hajiya, na ji, ba zan ƙara ba. Yanzu ya za a yi? Ina buƙatar ki." Ta ce, "Kana buƙata ta? Wallahi ƙasa na zafi yake yi, in ka ce za ka yi wallahi mutuwa zan yi. Dan Allah ka yi haƙuri ka bari sai jibi kafin na dawo hayyacina." Ya ce, "Okay, to ba matsala, amma dai ya kamata a ce kin sha min sandan girma na ko? Saboda wallahi ina buƙata a sha min shi." Ta ce, "Dan Allah." Ya ce, "Haba dan Allah, me a ciki?" Ai ko bata yi aure ba, sai gani ta ya zoɓe wandon shi ya faɗi ƙasa, ya cire ɗan ƙaramin rigarsa ya yar, ya hau saman gadon da take kwance, ya yi mata rumfa, ya saka setin sandan girmansa a setin fuskarta. Nan ko Hajiya Karima ta fara zare ido, ta buɗe baki za ta yi magana kenan, ta kalla ya zura mata sandan girmansa a bakin ta, ya ce, "Maza tsotsa." Tun tana yi ba ta so, tun tana yi ba ta so, har ta ci gaba da yi saboda sakamakon dira da hannunsa ya yi akan dukiyar fulaninta. Ya ci gaba da matsa mata. Nan ko bata san lokacin da ta fara tsotson sandan girman nasa ba, tana tsotsa. Shi ko nan ya ci gaba da sarrafa mata sandan girmansa a cikin bakinta, yana ta faman tsotsa mata, tana ta faman tsotso, ta tsotsa iya tsotso. Nan ko ya zare ya haɗa dukiyar fulani ta waje ɗaya, ya zura sandan girmansa a tsakanin dukiyar fulaninta, ya ci gaba da murzawa, yana yin sama yana ƙasa, yana murzawa yana sama yana ƙasa. Nan ko wani ruwa ne ya fara zubowa daga cikin sandan girmansa, wani zuit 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 zuit. Haba, wani daɗi da ya ji alamun ya kawo kenan. Ya ɗauka sandan girmansa ya sa a bakin Hajiya Karima, ya ce, "Maza tsotsa." Ta ce, "Ha ha ha."
Nan ko Hajiya Karima ta fara tsotsar sandan girmansa, bata ma san cewa tana tsotsa ba. Ta tsotsa iya tsotsa kafin nan ta fara sassautawa. Nan ko ya kissing nata ya ce, to ba damuwa, yanzu na kawo, yanzu ni zan tafi, za mu yi waya. Ta ce, to ba damuwa, za mu yi waya. Nan ko Darling ya ce, to shikenan, babu wani abu, sai mun yi waya. Ta ce, to shikenan. Ai ko Darling har ya fita, ita ko Hajiya Karima ta sassake akan cewa Darling ya tafi kenan, ba zai dawo ba sai da kwana 2 kamar da suka yi da shi a waya. Ai ko gani ta yi Darling ya dawo, ta ce, lafiya kuwa ka dawo? Ya ce, wallahi Hajiya Karima, akwai abu da nake da buƙata gaskiya. Gaskiya na zo ne akan ina so za mu yi turmi ɗaya kafin na tafi. Ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi har yanzu zafi yake mini, wallahi tun jiya wallahi, amma yanzu zafin da sauƙi. Ya ce, to ai kawai ki yi haƙuri na ɗan yi so ɗaya, minti 5 kaɗai zan yi. Ta ce, don Allah Darling. Ya ce, haba Hajiya, ki yi haƙuri mana, wallahi yanzu zan gama ban tashi. Ta ce, kai, to shi kenan dai. Ai ko nan Darling ya kai bakinsa mai tarin albarka kan ɗan dabinon Hajiya, ya ci gaba da lashewa da harshensa, yana lashewa yana lashewa. Ai ko Hajiya Karima ta fara fita a hayyacinta. Da ya kalli alamun haka, ya ɗauki bakinsa ya ci gaba da tsotson kan ɗan dabinonta. Ai ko wani kuka ta soma masa, irin kukan magiyan nan. Eh darling, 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 ba daɗi darling, wallahi darling akwai daɗi, don Allah darling kar ka bari, akwai daɗi. Eh, ai ko darling da ya fahimci haka, ya ci gaba da tsotsa da bakinsa. Ita ko Hajiya Karima daɗi kan daɗi, ta ci gaba da magiya. Ha darling, ya darling, ya. Shi ko bayan ya tsotsa ya tsotsa ya tsotsa, ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya zura a ƙasanta, wato babban yatsan shi kenan. Yana zurawa wani ruwa ya ji yana zubowa shit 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 shit. Haba darling, duba da haka ya kafa bakinsa mai tarin albarka a ƙasan Hajiya Karima, ya ci gaba da tsotson wannan ruwan ɗin, yana tsotsa kamar wanda ya samu wani ruwan kogi. Oh, haka ya ci gaba da tsotson ƙasan Hajiya Karima, ya tsotsa iya tsotsa iya son ransa, kafin nan ya ɗauki sandan girmansa ya ci gaba da goga mata a saman ɗan tsakanta, ko in ce a saman ɗan dabinonta. Ai ko nan ta fara magiya, dan Allah ka bari darling, dan Allah ka bari. Bata yi aune ba sai ji ta yi abu ya shige mata ƙasanta. Ai ko ta buɗe wani bakinta ɗan ƙarami, da ta yi ihu kenan saboda zafin da take ji a ƙasanta, saboda akwai ciwon ta da ya ɗan fame mata. Ha, da ta yi ihu kenan, ya haɗe bakin su waje ɗaya, ya ce, haba Hajiya, ya kike min haka ne? Haba Hajiya, me a ciki? Ɗan kaɗan ba zan yi, na gaya miki ba jimawa zan yi ba. Ta ce, to ai darling ban warke ba ne, wallahi akwai zafi, wallahi in ka san zafin da nake ji za ka tausaya mini. Ha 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 ha, dan Allah ka bari, dan Allah. Ha ha ha. Ai ko yana cikin sarrafa Hajiya Karima, sai ko ya kalla kiran Hajiyar Ruwa a wayansa tana kiransa. Bai ɗauka ba dai, sai da ya ci gaba da abubuwan da yake yi. Bayan ya sussuka Hajiya Karima ya sussuka, ya yi mata gwatso iya gwatso. Nan ko Hajiya Karima kuka take saboda gaba ɗaya ƙasanta bai warke ba, gashi kuma ya ƙara fame mata. Sai da ya kalla ta fita hayyacin da tukunna ya ɗaga ta, ya ɗauki wayan Hajiya Karima ya ce, hello Hajiya. Ya ɗauki wayan Hajiyar Ruwa ya ce, hello Hajiya. Ta ce, dan Allah darling, in ba damuwa ina so ganin ka gobe a gidana ko? Ya ce, to shikenan, babu damuwa, insha Allah ina zuwa. Ta ce, to shikenan, ba damuwa, ina so da ido ba. Ya ce, insha Allah na ci kallon. Ta ce, to shikenan. Nan ko Hajiya bayan ta kashe wayanta, dama akwai wata 'yar shila a gefenta, wata yarinya da matashiya 'yar shekara 20 zuwa 21 tana gefenta mai suna Zainab. Ta ce, Zainab, wallahi ina buƙatar ɗa namiji, kuma na kira wanda zai min aiki kuma ya ce min sai gobe zai zo. Don Allah Zainab, ki ɗan min abin da nake buƙata mana. Ta ce, to Hajiya, ni kuma me zan yi miki bayan ni ba namiji ba? Ta ce, ina so ne ki tsotsa mini ɗan dabino na, don Allah, ko na minti 5 ne. Ta ce, to Hajiya, ta ya za na fara?
Ta ce, "To ki tsaya koya miki mana." Nan fa Hajiya ta fara raba Zainab da kayan jikinta, ta mata tsirara daga ita sai ita. Ita ma Hajiya haka ta yi tsirara, ta ɗauki bakinta ta fara lasan dukiyar Fulanin Zainab. Aiko Zainab ta fara jin wani irin abu na yawo a jikinta. Nan ko Hajiya ta fara tsotsa, ta tsotsa, ta tsotsa iya tsotsa, hira ta fara fitar da Zainab daga hayyacinta. Kafin nan ita ma ta ce, "To ke ma ki tsotsi nawa ki ji ko?" Nan ko Zainab ta kai bakinta kan ɗan dabinon Hajiya. Haba, Hajiya ko wanda ita ji ya ziyarce ta. Ha Zainab, ha Zainab, ha ha. Allah zargi duka duka nima a nan zan dakata, mu haɗu a nan gaba. Na gode sosai. Bari mu ji yadda za ta kaya tsakanin Zainab da kuma Hajiya da kuma zuwan Dailin gidanta gobe ko jibi. Na gode sosai.